Assalamu alaikum. Donald Trump ya ce zai tura sojojin Amerika su zo su yaƙi Najeriya, akan cewa Najeriya 'yan ta'addan Islamic terrorist, ya kira su Islamic terrorist, suna kashe Kiristoci a Najeriya. Kuma labarin ba gaskiya ba ne. Manufan Donald Trump ba Najeriya kaɗai ba ne, Mali, Niger, Burkina Faso ne. Target ɗinsu shine Mali, Niger da Burkina Faso, shine target ɗin America. Amma Najeriya ma suna da problem da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, saboda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ya iya ɗaya mu'amala da gwamnatin America. Na farko, yana da problems da gwamnatin America saboda me? Akwai matsalan da yake da su, sun kira shi drug baron, akan cewa yana a da lokacin da yake samartaka ya sai da ƙwayoyi, ƙwayoyin cocaine. A da ya sai da ƙwayoyin cocaine, so suna zargin shi da wannan. Wannan na farko. Na biyu kuma shine tun lokacin da ya hau karagar mulki ya iya ɗaya mu'amala da America. Ya koma ya shifting mu'amalansa da France da kuma China. Wannan ya dawo da cewa akwai kamfanoni America a Najeriya da ko kuma kamfanin Western company a Najeriya irin su Shell, wanda su suke tonon ma'adinan mai a Najeriya. Sannan kuma idan kuka iya tuna, Dangote ya fidda refinery, kusan ana tace mai a Najeriya. Wannan ya kawo yanda Amerikawa suke samun kuɗi a Najeriya ya ragu by 50%. Kuma a harsashe an nuna cewa Najeriya ta shiga cikin ƙungiyar BRICS, wato kuɗin BRICS wanda zai karya darajar dola a duniya. Sun shiga cikin BRICS wanda zai karya darajar dola a Najeriya. Wannan ya tada wa ƙasan Amerika rai matuƙa, hankalinsu ya tashi. To, kamar yadda na gaya muku cewa manufan Amerika shine ya za a yi su shiga wannan yankin tsakaninmu da Chadi, wato wannan Sambisa Forest da suke so su shiga. Idan kuka iya tunawa, shugaban ƙasar Nijar ya yi wani magana. Shugaban ƙasar Nijar ya ce lokacin da yake Brigadier General ya taimaki Najeriya, inda ya je wani ƙauye a Borno, ya je wani ƙauye a Borno, ya je wani ƙauye a Borno, ya taimaki sojojin Najeriya da 'yan ta'adda suna kashe sojojin Najeriya, sun kori 'yan ta'addan Boko Haram, har ma suka je suka samu cewa akwai waƴansu sojojin Faransa a wannan wurin, suna nan a jejin Sambisa. Ya kira sunan ƙauyen, na manta sunan ƙauye ɗin. Amma an yi hira da shi kwanaki, an yi hira da Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya faɗi haka. To, wannan abu hiran nan da aka yi da shi ya tada wa Turawan nan hankali matuƙa. Kun san Abdurrahman Tchiani masani ne, yana da ilimi, kuma aikin sojan nan ya yi aiki matuƙa, ya yi aiki mai kyau, saboda akwai abubuwan da ya sani da yawa wanda yake border da Najeriya, a Najeriya ma, wanda 'yan Najeriya sojoji ma ba su sani ba. So Abdurrahman Tchiani ya yi magana yau, inda a gidan rediyo ATF na Najeriya ta wallafa cewa idan Amerika suka ce za su kawo hari wa Najeriya, to tabbas shi ma zai shiga wannan faɗan, zai taimaki Najeriya da kayayyakin faɗa, zai taimaki Najeriya da kayayyakin faɗa, kuma zai taimaki Najeriya wurin kare 'yan uwansa musulmai wanda za a kashe su, kamar yadda Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya faɗi. Ya ce zai taimaki Najeriya. Tabbas mun jinjina wa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, mutumin kirki ne kuma mutum ne wanda yake son mu. Gaskiya ban taɓa gani, na sha faɗin kyawawan magana akan shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani. Gaskiya adalin mutum ne, kuma mutum ne wanda yake son zaman lafiya, mutum ne wanda yake son musulman arewacin Najeriya da Najeriya ma gaba ɗaya. Imagine, shi ne na farko da ya fito ya ce zai kare Najeriya ta soja ne, ta sama ne, ya ce duk makamin da suka harbo zai harbo ta, sannan kuma zai taimaki Najeriya. Bari in gaya muku manufan America akan Najeriya. Na farko shine an tambayi wani professor, an hira da shi a gidan rediyon Daily News, inda aka iya tambaya cewa dalili guda uku ne ya sa America za su yi invading ɗin Najeriya. Ya ce na farko, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya taimaki Harris, Kamala Harris, that is wanda ta yi takara da Donald Trump na shekarun zaɓen da aka yi na last year. Wannan mataimakiyar Biden wanda ta yi takara da Donald Trump.
That Bola Ahmed Tinubu, according to wannan professor, ya ce ya taimake Harris da kuɗi, inda ya ba shi through Emmanuel Macron. Emmanuel Macron da shi da Bola Tinubu da sauran wanda ba sa son Donald Trump ya zama ya hau mulkin America suka ba da kuɗi, saboda suna tunanin Donald Trump ya hau mulki zai zama dangerous, zai zama masifaffe. So wannan harsashe ne, ba zai iya zama gaskiya ba, saboda labari ne wanda ya faɗi wanda babu shi da tushe, you understand? So ba za mu iya yadda ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Sannan idan kuka iya tunawa, sojojin America sun bar sansanin sojan ƙasar Nijar. Wannan sun bar shi ne ba tare da on their own ba, wato cikin farin ciki da annashuwa suka bar wannan sansanin soja. A'a, sun bar sansanin sojan nan ne ba don komai ba, saboda Nijar sun ce musu su kwashe su bar musu ƙasansu, ba sa so su ga ƙasan, su zauna a ƙasansu. Har sojojin ƙasar Rasha ma sun taimaka wurin ba su pressure akan cewa sun tilasta su lalle sai sun bar ƙasar Nijar. Idan kuka iya tunawa, an turo wani Michael, wani babban soja, general ne, wanda ya zo zai yaƙi Ibrahim Traore, wanda ya zauna a ƙasar Ivory Coast da Kenya, amma bai samu haɗin kan ƙasar Afirka ba. Wayannan ƙasashe guda biyu, Burkina Faso, Mali da Nijar, har yanzu America suna so su kifar da gwamnatinsu. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma, Najeriya ta shiga ƙungiyar BRICS. Wani kuɗi ne wanda ake so a ƙirƙiro wanda za a daina amfani da dola. A cikin ƙasashen akwai China, akwai Brazil, akwai Argentina, akwai Rasha, akwai South Africa, akwai Nigeria. To wannan shigan Najeriya nan ya tada wa Donald Trump hankali da America cewa Nigerian government cewa za su jona BRICS, akan cewa suna so su karya darajar dola. Darajar dola zai zama dola bai da wani amfani, tunda dai yanzu idan kuka iya tunawa, Saudi Arabia ta haɗa kasuwanci da China, inda take saida wa China mai ɗinta yanzu. Inda Saudi Arabia take saida wa China mai ɗinta. To ya zamana cewa ta daina amfani kuma wurin China ta dinga siya da dola da yuan, kuɗin China suke siya. So ya zamana cewa idan kuka duba cewa a hankali a hankali American government, American empire, American veto, idan ka duba ka gani cewa ƙarfin America ya fara raguwa economically. Wato in ka zo ɓangaren kasuwanci, yanzu duk duniya sun koma China. Kowa sun koma China, Russia, you understand? Anything has to do with technology, mutane sun koma China, sun koma Russia. Mutane ba sa mu'amala da kuma da ƙasan America. Ƙasan America an fara barinta, musamman ƙasashen Afirka, wanda dai mu ƙasashen Afirka wanda har yanzu ƙasashen Turawa, Western countries, suke mulkan mu, har yanzu bamu da 'yanci. To wannan ya tada babban ƙasa wanda ana kiran mu giant of Africa. Mu ne mother of all African countries. Mu ne muka fi kowa a Afirka. To yanzu kuma mu mun jona BRICS. To Donald Trump manufansa shine ya za a yi ya kada Bola Ahmed Tinubu 2027, saboda Bola Ahmed Tinubu kada ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Saboda me? Ya ƙi tura ambassador ƙasar America, ya ƙi kasuwanci da su, ya yi jefar da su, ya koma China. To yanzu yadda za su kifar da shi ne, amma ba maganan ana kashe Kiristoci a Najeriya ba. Kowa ya san ƙarya ne, wallahi ba a kashe Kiristoci. 95% wanda ake kashewa a Najeriya musulmai ne, wallahi ba a kashe Kiristoci. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina.